بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. السلام عليكم. Mun da kan karatu mu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna cikin wani littafi mai albarka, wato Tarihul Hawadith wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin hijira ta shekara 10. Muna daidai inda malamin ke cewa: wa fi hadhihi sana kanat hajjatul wada wa tusamma hajjatul bala wa hajjatul islam, wa sumiyat bi hajjatul wada li annahu alayhi salatu wassalam wadda an-nasa fiha wa lam yahujja ba'dahu. A wannan shekara ta 10 ne wato hajjin bankwana ta kasance na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana kira wannan aikin hajji hajjin isar da sako, saboda wurin ya ɗaga hannu ya ce: "Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad." Allah, shin ka shaida na isar da aika? Allah, ka shaida na isar. To ana ce mata kuma hajjatul islam, hajjin musulunci, saboda kafin ita ka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koyar da aikin hajji wanda aka yi a baya, wato ba kan koyarwar musuluncin ba ne. Duk da wasu ruwaye sun ce yayi aikin hajji kan lokacin, to amma dai hajjin sa wadda aka rawaito guda ɗaya wanda ya koyar ya ce ku zo a nima nasu ka kun ku zo ku yadda ake hajji a wurina, to ita ce wannan. Ya ce li'annahu ballagan nasa shar'allahi fil hajji qawlan wa fi'lan, ya isar wa mutane shari'ar Allah a cikin aikin hajji a baki da kuma aikace. Yace ku zo an nima nasu ka ku zo ku yadda za ku yi aikin hajji a wurina. Walam yakun baqiya min da'imil islami wa qa'idi shay'un illa wa qad bayyanahu alaihi salatu wassalam. Ba wani abun da ya wanzu na wato turaku na ginshiƙai na musulunci da ƙa'idodin musulunci wanda bai bayyana shi a lokacin ba, a wannan yini, a wannan tsayuwa da na Arfa. Falamma bayyana lahum shari'atul hajji wa waddahahu wa sharahu, anzalallahu azza wa jalla alaihi wa huwa waqifun bi Arafa. Yayin da ya bayyana musu wato shari'ar aikin hajji da ya musu bayani filla filla da yadda ake, Allah ya saukar masa a nan filin Arfa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Wannan aya cikin Suratul Ma'ida, cewa a yau na cika muku addinin ku, ma'ana shari'o'i sun cika, annabawa sun cika, ya annabin ƙarshe ya zo ya isar da saƙo, kuma na cika muku ni'imata, daga yau na yarda muku musulunci shine addini, ba wani addini bayansa. Wa karkata ta sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi ya fita min al-Madina ranar daga Madina zuwa aikin hajji kenan, yawm as-sabt, ranar Asabar, fi khamsin baqina min shahri Zulqa'da, kwana 5 ya rage wata Zulqa'da ya kare, ya bar Madina alaihi salatu wassalam. Wa kana ma fi hadhihi al-hajjati kullu nisa'ihi, ya tafi da dukkan matansa alaihi salatu wassalam wannan aikin hajji. Wa ahalla min Zulhulaifa, ya ɗau harami a Zulhulaifa. Waqtalafu fi ihramihi, sun yi saɓani cewa a ina ya ɗau, a ina daga ina yi ihrami ne alaihi salatu wassalam. Waraju annahu kana, wato sun yi saɓani wani irin ihrami yayi, wani irin harami ya ɗauka, shin yayi wani irin niyya ya ɗauko ake haji, kirani ko kowanne ko tamattu'i. Yace waraju annahu kana qarinan, ya ce abin da aka fi rinjayarwa wajen malamai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjinsa kirani, ma'ana ya haɗa hajji da umra shine kirani. Yayi ne ake ya shigar da hajji cikin umra, yayi su tare ba tare da yayi tamattu'i ba. Dama ana jaya ku ta kirani ya ko ifradi. Tamattu'in da shine yake cewa law istaqbaltu amri mastajbaltu lama suqtul hadiya wala ma, kamar yadda ya zo. Waraju annahu kana qarinan bitibari akhir al-amri, lura da abin da ya faru a ƙarshe. Wallamma wasalu Zulhulaifa, da suka isa Zulhulaifa, tana cikin harami, ta fi ɗanta shine ɗan auta namiji a yayan Sayyidina Abubakar, wato shine Muhammad ɗan Abubakar. Anan ta haifi fi wasdiha shay'an wa takuza khirqa wa an tuhrim. Ya mata umarni cewa ta yi wanka kuma ta ɗaure wato nan tsakiyan ta, wato wajen cikinta kenan. Sannan kuma ta samu wani tsumma Babbar da za ta sanya a wurin wanda zai ta yi kunzugu da shi, yadda mata ke sa pad yanzu, wanda zai tare mata jini, ta saka shi a wurin jini. Wa an tuhrim, sannan sai ta yi ihrami, ta ɗau haramin hajji. Wa dakhala sallallahu alaihi wasallam Makkata naharan, ya shiga Makka da rana, min a'lahu yawmal ahadi, wato akwai a'ala akwai asfal. Ya shigo Makka ta inda yake da tudu kenan ranar Lahadi. Ko kuma ya shiga bayan lokacin rana ya ɗaga, rana ya ɗaga lokacin. Li arba'in khalawna min Zulhijja, wato ranar 4 ga watan Zulhijja. Mun kar mu manta ya bar Madina ranar sauran kwana 5 wata ya ƙare, ya iso Maka ranar 4. Kaga virtually an yi kaman kwana 9 zuwa 10 a hanya kafin a iso alayhi salatu wassalam. Wa qama biha hatta al-yawm ath-thamin, anan Makka ya zauna har ranar 8 ga wata. Wa kana yusalli muddata maqami bi Makkah bi manzilihi allazi huwa nazilun fihi bil muslimina bi zahiri Makka. Yana sallah iya tsawon wannan lokaci a Makka a gidansa, masaukinsa, wato inda ya sauka tare da musulmi a nan bayan garin Makka. Kuma ƙasar yake yi tun daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Falamma kana yawmul khamis duhan tawajja bi man ma'ahu min al-muslimina ila Mina. Yayin tun daga Lahadin nan da ya iso, Litinin, Talata, Laraba yana ƙasar. Ranar Alhamis da hantsi, shine 8 ga wata kenan ko, sai ya bar garin Makka ya nufi Mina bi man ma'ahu min al-muslimin, da dukkan musulmin da ke tare da shi, ila Mina. Wa bata biha lailatul Jum'a, ya kwana a nan wato daren Juma'a, ranar 8 ga wata kenan ko? 9 ga wata ranar Arfa shine ranar Juma'a, daman Arfan ranar Juma'a ce. Wa kafa bi Arafa, ya zai tsaya Arfa yawmal Juma'a, ranar Juma'a. Wa khataba biha, ya huɗu ba nan ne huɗu ban kwana din, khutbatan azimatan, babbar khutba, qarrara fiha qawaid al-islam, ana ya tabbatar da ka'idodin musulunci, wato tun da qawaidul islami guda biyar din da sauran muhimman abubuwa da suka shafi addini. Wa hadama fiha qawaid al-jahiliya, ya tabbatar da ka'idodin musulunci, ya ruguza ka'idodi na jahiliya, qawaid shirki wal jahiliya, ka'idodi na shirka da jahiliya. Wa qarrara fiha tahrim al-muharramat allati ittafaqat al-milal ala tahrimiha, wa hiya ad-dima wal amwal wal a'rad. Anan ya tabbatar da haramcin duk abinda addinai na baya da suka wanzu na annaba suka tabbatar da haramcin su, shine zub da jini da taɓa dukiyar da ba naka ba da taɓa mutunci. Wa za fiya umural jahiliyyati ta taqaddamai, duka lamuran jahiliya yace daga yau na ruguza su, na sa su ƙarƙashin takalma na, ƙarƙashin kafafuwa na, ma'ana ba za a ƙara aiki da su ba. Wa za fiya ribal jahiliyyati kullahu wa abdalahu, duk riba, bashi na riba da aka ci a jahiliya, wani kan musulunci ya zo ya ci bashin wani kuɗi, zai biya shi, zai ƙara masa da kuɗin ruwa kaza, ya ce duk ya ruguza, yau ya zubar. Ya ce farkon riba, farkon bashin riba da na sauke a wuyan waɗanda ake bin su bashin ya zama babu shi, shine na baffa na Abbas, dan mayan fara daga gida don kowa ya sani wannan ƙanin babana ne. Amma ko shi in yana bin wani bashi a jahiliya kuma bashin akwai kuɗin ruwa a ciki, to kuɗin ruwan na sauke shi, kaga balle wanda ba shi ba kenan. Wa awsahum bin nisa'i khairan, ya musu wasiya da mata a kyautata musu. Wa zakara al-haqq allazi lahunna wa alayhinna, ya ambaci haƙƙin da mata ke da shi akan mazaje da haƙƙin da mazaje ke da shi akan su. Wa anal wajiba lahunna ar-rizq wal kiswati bil ma'ruf, yace cewa yadda Alqur'ani yace wa al mawlud rizqun wa kiswatun bil ma'ruf, wajibin da mata ke da shi akan mazajen shi ne ciyarwa da kuma tufatarwa, wato da kyautatawa. Walan yuqaddir zalika bi taqdirin, bai yanke abinda za a ba su na ciyarwa da wurin kwanan ga iya adadi bai, yadda Alkur'ani ya ce Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai yalwa kada ya ƙoro, ya ba cikin yalwarsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, in dai da yalwan to ya yalwata musu. Amma wa man qudira alayhi rizquhu, wanda aka kuntata masa arziki ya zama bai da yalwa, matalauci ne shi, ko ba a ce an ɗauke masa dan bai da kuɗi ba, a'a, falyunfiq mimma ataahu Allah, shi ma ya ciyar cikin abin da Allah ya bashi. In kowa bai san an bashi ba, shi Allah ya san ya bashi. Shi yasa sai ya haɗa su falyunfiq mimma ataahu Allah. Kaga na mai kuɗi Allah bai ce falyunfiq mimma ataahu Allah ba, dan duk duniya ma ta shaida Allah ya bashi. Amma shi talaka bai da kuɗi, Allah kaɗai ya san ya bashi. Dan zai ci gaba da ɓoyewa cewa ba bashi bai ci gaba da bara, yana nuna miskinantaka. In ta tambaye shi ce wallahi ba kuɗi, ke ma kina gani gashi, to ta ina za a samu? Allah sai ce falyunfiq mimma ataahu Allah, ya ciyar daga abin da shi Allah ya san ya bashi, shi ma bai sai musu Allah ya bashi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sai Allah ba da usrin yusran. To wannan kenan. Wa ba lil azwaji darbahunna idza adkhalna ila buyutinna man yakrahu azwajuhunna. Anan ya halatta maza in ta kama wato bugun su in har sun shigar da wani daga wani wanda mazajen su ba su yarda su shigar da shi cikin gida. To shi wannan maganan dukan mata ba wai ana nufin a zagi dantse a dake su ba, a'a, sai dai a musu barazana, a nuna musu, a firgita su don su da hayyacinsu, amma ba wai duka a tashi a dake su ba. Shi yasa shi wancan dukan barazana ya fi yawa, barazana aka fi nufi akan wai ainihin dukan, saboda lokacin da ayat ta sauka, wallati ta kafuna nushuzahunna fa izunna wajirun min mazaji wadribuhunna, da wasu suka je suka ɗabbaka aikace suka daddaki matan, matan suka kawo ƙara gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan mutane ba na kirki ba ne. Yace dafa bi ali Muhammadin ba'dun niswa wa kama qala ma zamana ba'dun niswatin cewa yashtakina azwajahunna, waɗansu mata sun je sun kai ƙara wajen iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna koka mazajensu cewa sun dake su, au kama qala ma zamana. Sai yake cewa waɗannan masu dukan ba mutanen kirki ba ne, laysa ulaika bi khiyarikum aw kama qala, ba mutanen kirki ba ne. To kaga tunda ba za a ce sun bi umarnin Allah, Allah ya ce ba mutanen kirki ba ne, sai in dai ba su bi umarnin daidai ba. Allah ne ce a daka suka daka kuma zama mutanen kirki ba, shikenan ba dukan ake nufi irin wannan ba, ana nufin a tsorata su ne. Dan da tsorata suka ba su dake su ba, ko sun kawo ƙara ba za a goyi ba su a ce dan me suka firgita suka manza su dake su ba. To wannan kenan. Wa ausal ummata fiha bil itisami bi kitabillah, yayi umurni ma al'umma ta riƙe littafin Allah gangam alqur'ani kenan. Wa akbar annahum lan yadillu ma damu mu'tasimina, ya ba su labari har abada wallahi ba su bata matukan sun riƙe alqur'ani mu'tasimina bihi. Summa akbarum annahum mas'uluna anhu, ya gaya musu kuma ranar alƙiyama Allah sai ya tambaye su akan qur'anin nan sun yi riko da shi ko ba su yi ba. Wastandaqahum bima za yaquluna wa bima za yashhaduna, faqalu nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Ya tambaye su hal ballagtu, shine istandaqahum, ya nemi su yi magana, kun shaida na isar da aikan Allah. Yana kuma Allahumma hal ballagtu, kuma Allah ka shaida na isar da sakonka, kuma kun shaida. Suna cewa sai suka suna ce masa nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasata, mun shaida ya Rasulullah wallahi ka isar da sako kuma ka yi nasiha matuƙa, ka kai sako inda ya kamata ka shi kuma ka yi nasiha. Sai ya ɗage yatsansa zuwa ga sama, Allahumma shahad, Allah ka shaida na isa. Wastashhada Allah alaihim salasa marratin, ya nemi Allah ya masa shaida akan al'umma gaba ɗaya cewa Allah saƙon da kake da shi na isar, Allah ka shaida, Allah ka shaida har sau uku alaihi salatu wassalam. Wa amarahum an yuballiga shahidahum ga'ibahum, ya umarce su ce to duk wanda ya halarci wannan taro da nake magana da ku yanzu ya tabbatar ya isar wa wanda baya nan, sawa'an yana da rai wanda baya nan din ko bai zo duniya ba tukun ba ya shi ba, amma ku tabbatar mu ma daga nan saƙon ya iso mu jama'a.
Da wannan shaida da annabi ya shaida, da wannan cewa su isar ma duk wanda bai wurin, mu ma ba ma wurin. Da nan ne har yau saƙon ya iso muka zama musulmi, alhamdulillah, tun daga iyaye da kakanni, mun gode Allah. To wannan ƙarshen abubuwan da suka faru a shekara ta 10 kenan. Sai ta 11, ya ce wa fi hadhihi sana qadima wafdun Nakha'i wa hum qabilatun min al-Yaman wa hum akhirul wufudi wa kanu mi'atay rajulin ja'u muslimina wa kana fihim rajulun yusamma Zurarah ibn Amr ra'a mara'i ajiba qassaha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa abbaraha lahu fa kanat kama qala. A wannan shekara ta 11 ta hijira, wayansu baƙi muhimmai suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Nakha. Nakha wata kabila ce a Yaman. Daga ana Ibrahimun Nakha'i, suna da malamai. Wa hum akhirul wufudi, su ne baƙi da suka zo ma'aiki na ƙarshe a duniya kafin Allah ya karɓe shi, shekara ta 11 bayan ya dawo hajji kenan. Har an shiga sabuwar shekara ma, abin da ya rage masa a duniya lokacin bai wuce wata wata da kwanaki ba, bai cika ma wata 2 ba. Tun da ran da ya hajjin ban kwanan nan, saura masa kwana 85 su. A ran da ya hau Arfa ya ce, Allah na ka shaida na isar da aika, Allah ka shaida, Allah jama'a kun shaida, Allah ka shaida, Allah ka mun shaida akan su na isar da sako, ku kuma ku isar ma duk wanda baya nan. Ka gani na gama nawa, ko na isar da ku, ku masu rai sun kai mutum 100,000 a tsaye a gaban sha'urin, ko kuma duk wanda bai ganni ba ku isar masa. Da haka ne yau musulmi suka kai mutum miliyan 2,000, mutum 100,000 suka isar da saƙon mutum na mutum miliyan 2,000 a yau adadin waɗanda suke zuwa Arfa kuma duk shekara yawanci ba sa wuce mutum miliyan 2 ko miliyan 2 ba kaɗan ko miliyan 2 da kaɗan. Da haka kowane alhaji ɗaya yana wakiltan mutum 1,000, kowane alhaji ɗaya mutum miliyan 2,000, mutum miliyan 2 sun je sun tsaya Arfa a maimakon su. Yanzu bana mu da ba mu samu zuwa ba, misali cikin wanda ba samu zuwa ba da wanda ba su misali, to waɗanda suka je sun wakilce mu sauran musulmin duniya mutum miliyan 2,000, mutum kusan miliyan 2 ne suka wakilce. Ina jin kamar miliyan 1,700,000 ne wani abu thereabout da ya da ba sa wuce haka, mutum miliyan 2 ko ya kasa ko ya ɗora. To kaga roughly za ka kawo mutum 1,000, mutum ɗaya tsaya a maimakon mutum 1,000. Ana ganewa? To shi ne. To a wannan shekarar ne ta 11 wannan baƙi suka zo masa daga Yaman. Wa hum akhirul wufud, su ne baƙin ƙarshe da annabi ya karɓa sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu mi'atay rajulin, mutum 200 ne suka zo. Ja'u musulmi ne, sun zo suna musulmi, sun musulunta. Wa kana fihim rajulun yusamma Zurara ibn Amr, a cikin su akwai wani mutum sunansa Zurara ibn Amr. Ra'a mara'i ajiba, yayi mafarki ya ga abubuwan mamaki na gaske, mamaki na sosai. Qassa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ba annabi sallallahu alaihi labarin mafarkin nasa, fa baraha lahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa mafarkin. Dama yakan koya sahabbai fassara mafarki. Za ga yawanci littattafan hadisi a ciki sukan sa kitabu ta'birin ru'ya, littafin da ke magana kan fassarar mafarki. Suna ce annabi sallallahu alaihi yana koya mana fassarar mafarki kamar yadda ke koya mana addu'o'i. Ana ganewa? Hakan kawo mafarki ma ya ce cewa ne an kawo wani mafarki, wani ya zo gaban sa ya ce, ya Rasulullahi, na yi mafarki. Ya ce me ka gani? Ya ce na ga zuma da nono yana zuba, sai na ga wata igiya an zuro ta, sai na ga ka kama ka hau. Bayan nan sai na ga an sake zuro ta, na ga wani mutum shi ma ya kama ya hau. Bayan nan aka sake zuro igiyar nan, na ga wani na uku, na ukunku, wato bayan kai da na farko, shi wannan shi ne na uku, shi ma ya hau. Aka sake zuro ta, wani ya kama zai har ya ji tsake, sai ta sake kamar ta tsinke haka, sai ya dawo, sai aka sake zuro masa ita, sai ya kama shi ma ya hau. Ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko bisa buka ce ya zura don Allah ka mu alfarma in fassara masa mafarki ne. Ya ce fassara mu. Yace amma laban wal asal fal qur'anu halawatuhu walinu.
Maganan da ya gani na nono da zuma, to Alkur'ani ne, zaƙinsa da kuma tafshinsa kamar nono. Zaƙin ne zuma, tafshin kamar nono. Wa ammal habal, shi ko igiyar da ya ga an zuro, shi ne as-sirat al-mustaqim da Allah ya daura ka kai, hanyar da kake. Yace kana nan kana jagoranta al'umma wanda da ka tafi ka bar, in ka tafi ka bar duniya, wani zai kama bayan ka shi ma ya hau, wanda zai gaje ka. In ya hau, shi ma wani zai hau bayan shi, bayan ya tafi shi ma zuro, shi ma ya hau ya haye. To na uku in ya hau, shi ko in ya hau igiyar za ta tsinke, sai ya dawo, sai a sake ɗaura masa ya hau. Sai ya ce, ya Rasulallah, da Allah ka ga mu in na yi daidai a fasara nan ko ban yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai daidai a wani ɓangare, wani ko kai kuskure. Ya ce aksamtu alayka ya Rasulallah, ya Rasulallah, na ma rantsuwa da ana yi haka a Larabci. Sai ka ce ka rantse mutum sai an yi kaza. Ko Allah akan yi masa haka, suka rantse wa Allah. Shine hadisi ke cewa rubba zi dimraini ash'asa akbara, ana ganewa, marfu'un bil abwabi, law aqsama ala Allah la abarahu minhum al-Bara'u Malik. Za ga mutum tsumma biyu mallaka a duniya, ya dauda, ya yi kura, amma wallahi da zai ce wallahi Allah na rantse sai kai kaza. Yanzu da ana kidnapping a Najeriya, ya ce Allah ni kuma na rantse sai an daina kidnapping daga ba za ka ƙara, wallahi ba za ka ƙara ba, wallahi ko ba addu'a ba za ka ƙara ba. Allah na da su. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da ce wallahi Allah na rantse, ba fa addu'a ba, shi tsakanin da Allah ba addu'a yake ba, rantsuwa yake, wallahi Allah sai kai, kai ka ɗauka Allah sai kai, ba wanda ya sa Allah ba, an taɓa yau Allah ka, wallahi Allah sai an daina kidnapping a Najeriya, ba za a ƙare yi ba, sai an daina satan mutane, sai an daina kisa, wallahi in ya rantse ba za a daina, in ji manzon Allah. Kuma ba annabi ba ne, a'a, zi imrani ne, ash'asa akbara la yubahu bihi, ba a ma damu da shi ba. In ya zo taro ba a gane ya zo don bai isa ba, ba mai miƙe ya tsaya. In ya tashi ba a ma gane ya tashi saboda shi ba bakin kowa yake ba. In ya je ƙofa ma hankali sai Allah tafi na hanyar wajen shiga manyan mutane ne, sai an kaɗe shi a ture shi. Amma in ya ce wallahi Allah sai kai, to Allah zai. Duk manyan masu bujuman kuma su yi ta yi, wataƙila Allah ba zai ma kalle su. Annabi ya nuna wani sahabi ya ce a cikinsu akwai Bara'u dan Malik. Ashe annabi ya musu ajiya maganin wata rana. Sai da suka je yaƙin Farisa, kana ji? Yaƙin Farisa inda Iran yake a yanzu. Lokacin ba su musulunta ba. Sa'aduna biyu kasu ne komanda. Wallahi sahabbai ba su shiga tashin hankali kamar yaƙin wurin nan ba. Mutanen tun suna arna ma suna da wahalan shani kafin su musulunta. Wato yana nufin jaruman yaƙi ne. An wahala da su kafin ma, ba dan gaskiya ne musulunci ba, da bai iya ganin bayan su ba. To shikenan aka je, sai ya zama sun fito kan yaƙin da giwaye. To duk jaruntakanka in abun hawa na ya razana abun hawan ka, ai dole ko ka fi ni ƙarfi dole ka gudu, saboda dokin ne zai biya da kai ce shi ba zai karaso inda nake ba. Shi ne dabara, shi ba wani war strategy ne, wani dabara ne na yaki. Ka zo kan abin hawan da ya fice abun hawan makiyinka. To kaga ko shi bai razana ba, abin hawan in ya juya da shi ya zo, to a keke na zai zo, ai kaga ba zai yi ba. To dole ne, to giwa ce, in giwa ta girgiza sai ga doki ya juya da sabi. Ko da na kan giwan wani sakare ne bai ma iya yaƙi ba. Gashi ko suna jefa musu wuta, in wutar ta kama hannun mutum sai ta ɗaye shi, sai dai kaga kashi. Su juya su gudu, musulunci ya hana. Wa man yuwalli yuzin duburahu illa mutafiqan aw mutafiqan faqad ba'a bi ghadabin min Allah. At-tawalliyu muzafi yana cin kaba'irori. Me mafita? Sai suka juya sai ga Bara'u da annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Ta Bara'u, ba kai ne annabi ya ce tsakaninka da Allah rantsuwa ba ne? Kana gani za a gama da mu? Aksim ala rabbik, rantsuwa ubangijinka, rantse mar. Ba fa roƙe shi suka ce ba, ba ud'u lana rabbaka irin na bani Isra'ila ba, ud'u lana rabbaka bayyana mahi, ud'u lana rabbaka bayyana ma launa. Su ba su ce ud'u lana rabbaka kamar na bani Isra'ila ba, cha suka yi aksim ala rabbik, rantse mar. Su mai rantsuwa suke da shi suna gani, suna annabi ya ce musu rantsuwa ne.
Kuma lokacin matsuwa ne, ka rantse mar. Ya ce haka kuke so yi haka wai da ba da ya yi shirinsa ba, ya san yana da wannan matsayin da sai a gama hadda shi bai da ba, amma haka kuke so ce wallahi haka muke za to shi kenan an gama. Sai ce Allah ka ba mu ka faɗin su, Allah ka hore mu. Ya ce ni kuma in ji shi yau ina so in kwana inda annabin kai, wato yana so ya shahada. Kankace mai sun yi nasara, sun fasa gari sun shiga. Sawa fihi Salman wa gadara Hurmuz wa qad mazzaqu a'lamahu wal kataiba. Shi ne zai biyo baya aka tsinci Bara'u cikin shahidai. Dama ya roƙa saboda gudun duniya, wai kar a koma Madina jama'a su mai da shi wani celebrity, ya zama ana yayin shi, kowa yana zuwa ya ce ai Bara'u rantse mun in samu kuɗin cefa ne, rantse mun ina neman aure wuri kaza a bani, rantse mar mata ta ayu, rantse ubangijinka in samu kuɗi. An riƙa zuwa rantsuwa, yanzu an daina addu'a an koma rantsuwa kenan tsakanin Allah da wani ko ake da buƙata sai dai rantse rantse za a yi. To bawan Allah saboda ba sa son shuhura sai roki Allah ya karɓe shi, kuma ya karɓe shi. Ga wannan abin da Bara'u yayi kama da wanda Malik ibn Dinar ya ba mu labari a Basra. Haka ne? Wannan bawan Allah baki mai dauda mai yagaggen riga a cikin Laraba, amma shi baki ne. Ga shi rigarsa duk a yage, an yi roƙon ruwa Allah bai ruwa, an gaji, an fita, an fita, an dawo. Duk gari ba an fita da gwamna da manyan shehani da manyan malamai. Shi ko wannan bawan yana nan. Ashe shi Malik ibn Dinar yana ɓoye a masallaci, shi bai gan shi bawan bai ga Malik ba. Sai ya gan shi sai ya ɗaga ne ce Allah na ɗaga, ya roƙa ya ce Allah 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 kawo ya addu'o'i. Yana shafa hannu sai gaba ɗaya gari ya baki kirin da hadisi. Ba su fito ba sai ruwa tsinke. Malik ibn Dinar ya ce na lallaba na bi shi zai tafi, bai san ina bin sa ba, in zai je sai na kwana, in ya ci gaba tafiya sai in bi shi. Na je na ga gidan da ya shiga, sai na samu wani dutse sai na alama a ƙofar gidan yadda gobe kar gidan ya rikice mu tunda da daddare. Ya sabe na zo gidan sai na ga ashe gidan sai da bayi. Na ce mai sai da bayi Allah ina zo sai bawa fito min da su. Aka fito da duk ga kyawawa ga katti masu ƙarfi. Na ce duk ba su mun ba. Can sai aka hankaɗo shi. Ya na ga shi ne na jiyan nan duk yayi kura yayi dauɗa dukun dukun da tsumma kuma bai da ƙarfin aiki. Sai na ce ni wannan nake saka ga an nuna maka duk masu ƙarfi in aiki kake so, masu in kyawawan bayi masu kamanni mai ce a duka ba nake so, wannan nake so. In kenan sai shi da ya sai shi tafi ya ce mai gida kai ko an nuna maka kowa da kowa ya sa kai ki zaɓa he ni ka zaɓa he to ka sa na ke ce a ya ce to me yasa ka sai ni? Ya ce je ina ganin ka da me wa ni ba ni wace a dakata algata. Wato yadda maƙaryata ke yin ƙarya don su yi suna matsayin da ba nasu ba su yi da'awa, shi kuma matsayin nasa ne ke ɓoyewa har ya ce a shi ba haka ba ne, kaga shi ma ya faɗi abin da ba daidai ba, shi ɓoyewa yake. Ana gana yadda wani ke ƙarya don ya damfara, shi kuma zai faɗi ba daidai ya ɓoye gaskiya. Ba zan ce ya yi ƙarya ba tunda wali ne, ya ɓoye gaskiyar dan me? Dan kar ma a gane shi babba ne. Wani ko ya ƙaryan shi babba ne ko shi ba babba. Da Allah ka ji wani abin mamaki, dukkan su yan adam, ka san adam ya iya haihuwa. Ana gane to aka ya ce na fa ganka, ya ce da ya matsa ya ce fa na fa ganka ka tuna, da ya tabbatar ya ganshe ce ya ga ya gane shi ne sai daga ya ce ya sahiba sirr inna sirra qad zahara wa ma uridu hayatan ba'da an qad zahara. Ya Allah ma abocin sirri, to fa sirri fa ya tonu, da daga ni sai kai ne, yanzu ka tona mu asiri har Malik din, tunda dai har asiri ya tonu, to ya ce bai da buƙatar rayuwa tunda asiri ya tonu. Ya faɗi ya sujjada ta kiran sai ya fita. Kaga ya kama da nawa na Bara'u ko sahabin can da ya ce bai so, yana so ya koma inda annabi yake. To a taƙaice ƴan uwa, annabi yake ya fassara masa waɗannan mafarkai, shi Zuraratu dan Amr ko magana mafarkin sai kai wannan magana duka. Annabi ya fassara masa mafarkan da ya faɗa kuma suka faru sak yadda ya faɗa. Da me kake tsammani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba mafarki ya fassara ba, ko haka ya ce kaza zai faru, yakan faru sak ne yadda ya faɗa. Lokacin da Sayyidina Ali ya yaƙin Khawarijawa ga zotun Nahrawan, ya bi gawawwakin da aka kashe na Khawarijawan yana duddubawa, ya hankaɗe kowane gawa ya duba, ashe akwai wani wanda yake nema. Annabi ya gaya masa kamanninsa cewa in dai yana cikin waɗanda ka yaƙa to tabbas yaƙin nan da kai daidai ne.
Sai da ya gan shi hankalinsa ya kwanta da kamanninsa da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, inda yake da gashi a jikinsa, inda yake da naman jikinsa ya ɗago na ƙirji da sauransu, duka yadda ya gani tuku, alayhi salatu wassalam. So wa fi hadhihi sana, ina ga zan kwana nan insha Allah, in mun zo za mu tashi daidai wannan hadisa ta biyu ta shekara ta 11. In Allah ya yarda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم وناصر لك بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. السلام عليكم.